العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله, ya masu ya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta a wannan Husainiya ta Ahlul Bait Muslim Community a garin Gombe, garin waliyan Allah, wacce ke ƙarƙashin mu'assasar Rasul Azam. Muna muku marhabin da lalai. Ci gaba da tafsirin mu, yau za mu tashi aya ta 127, faɗin Allah ta'ala: Bismillahir rahmanir rahim, wa yastaftunaka, wato suratul nisa'i aya ta 127: wa yastaftunaka fil nisa'i qul Allahu yuftikum fihinna wama yutla alaykum fil kitabi fil yatama nisa fi yatama nisa illati la tu'tunahunna ma kutiba lahun wa targhabuna an tankihuhunna wal mustad'afina من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. Wannan an lura suratul nisa'i an kiraye ta ma da suna suratul nisa'i ne saboda cike hukunce-hukuncen mata da ke cikinta da yawan gaske. Tun a farkon surar za mu ga hukunce-hukunce daban-daban, yanzu ma za a ƙara komowa cikin bayani dangane da hukunci. Tujibul ayatul akhira, wannan aya ta ƙarshe tana ansa ne hazihi ala as'ilatin waradat hawla nisa, tana ansa wasu tambayoyi waɗanda suka zo dangane da mata min qibalil muslimin, musulmi ne ke yin wannan tambayar, wa bil akhassi hawla al yatama minhum, kuma tana ansa tambayan ne dangane da marayu daga cikin mata din. Fatukhatibu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi, sai zamana wayannan ayoyin suna magana da manzo mai tsira da amincin Allah da iyalan gidansa. Wa tubayyinu la, tana bayyana wa manzon Allah anna Allah huwa allazi yufti fil as'ila allati wujjihat ilayka ya Muhammad, cewa Allah subhanahu wataala shine zai ba da ansan tambayoyin da aka yi maka. Wato an tambayi annabi ne saboda girman hukuncin Allah subhanahu wataala ya ce ka gaya musu ni ne zan ba da wannan ansa. Kuna neman fatawa, to ni ne zan ansa wannan fatawar. Haula al-ahkamul khassa bi huquqin nisa, Allah ya ce shi zai ansa wannan hukunce-hukuncen da yake banci mata. Fataqulu, Allah ta'ala yake cewa wa yastabtunaka fin nisa, suna neman fatawarka akan mata. Qulillahu yuftikum, kace Allah subhanahu wataala shine zai ba ku ansa, shi zai ansa fatawarku. Wa tudifu al-aya, aya tana ƙari da cewa innama warada fil qur'anil karim hawla futiyatil yatama, fatayatil yatama allawati kuntum tatasarrafuna fi amwalihim. Allah subhanahu wataala yake cewa ya zo a qur'ani hawla fatayatil yatama, marayu ne kuma 'yan mata, wa'annan da allati kuntum tatasarrafuna fi amwalihinna, marayu ne iyayensa sun mutu sun ba su da dukiya, sai kuke sarrafa dukiyar na wa'annan marayun 'yan mata. Walam takunu litatazawwaju bihinna, kuma ba wai kuna son ku aure su ba ne. Walan tadfa'u amwalahunna ilayhinna, sannan ba ku ba su dukiyar su zuwa gare su ba, likai yatazawwajna min akhirin, saboda su auri wasu, musamman a lokacin jahiliya mace ba ta da shi ba mai aurenta, ga ta marainiya, dukiyar da mahaifinta ya zo da shi kuma a danne. Allah subhanahu wataala ya ce fa innahu yajibu ala qismin akhar min as'ilatikum, to Allah subhanahu wataala yana ansa wani kaso na tambayoyin ko yubayyinu lakum qubha ma kuntum ta'maluna min zulmin, yana gaya muku.
Yana bayyana muku muni qubhi, munin ma kuntum ta'malun, abin da ku kasance kuna aikatawa, min zulmin bi haqqi haula'in niswa, na zalunci a haƙƙin wayannan matan. Allah yake cewa wa ma yutla alaikum fil kitab, da abin da ake ansa muku, ake karanta muku a littafi, fi yataman nisa, a wayannan marayin na mata, allati la tu'tunahunna ma kutiba lahun, wayanda ba ku ba su abin da aka rubuta na haƙƙin gadon su, wa targhabuna an tankihuhun, kuma kuna kwaɗayin ku aure su. Summa tusi al-ayatul karima bil awlad al-dhukur, ma an gama magana akan mata, sai kuma ayar take son ta yi magana akan yara mazaje, tana wasiya akan wayannan as-sighar, ƙananan yara, allazina kanu yuharramuna min al-irthi. A jahiliya ba a ba da gado sai wanda yake iya yaki, mazaje manya haka suke yi. So ƙananan yara tunda ba za su iya yaki ba, in baban su ya mutu sai a hana su gado. Wayannan da suke haramtawa gado wisqat taqalidil jahiliya, daidai da al'adun jahiliya. Fa tu'akkidu darurata ri'ayati huquqihim, ayat tana ƙarfafa lizimta da cewa dole ne a kiyaye haƙƙin su. Haisu taqulu, ayat na cewa wal mustada'afina min al wildan, da wayannan yaran rauna na lalle ku ba su haƙƙin su. Kama ta'udu al aya fa tukarrir ta'kid ala huquqi al yatama, haka nan dai har wala yau aya tana komawa tana ƙarfafawa akan haƙƙin marayu. Fatuzakkiru, tana tunawa, tana ambato, tana ambata anna Allah yusikum, cewa Allah subhanahu wataala yana muku wasiya fi an tura'ul adala fi ta'amulikum ma'al yatama, ku kiyaye adalci a lokacin mu'amalar ku da marayu, wa an taqumu lil yatama bil qist, Allah ya ce lalle ku yi adalci a mu'amalar ku da marayu. Wa fil khitam, a ƙarshen wannan aya din, tajlibul ayal intibah, aya tana jawo hankali ila anna ayya amali khairin yasduru minkum, akan cewa kowane abun alheri, kowane aiki na alheri da kuka yi, wa bil akhas, musamman ma idza kana fi haqqil yatama, an yi shi a haƙƙin marayu ne, wal mustada'atin, da raunana, fa innahu la yakhfa ala Allah, wannan aikin ba zai ɓuya ga Allah subhanahu wataala ba. Wa innakum satanaluna ajra zalik fi nihaya, a ƙarshen lamari za ku samu ladan wannan. Haisu taqulu al-aya, aya na cewa wa ma taf'alu min khairin, abin da duk kuka aikata na alheri, fa inna Allah kana bihi alima, Allah ya san da shi, wato ya san da shi zai saka mu. Haza wa yajibu al-iltifatu, ya ce to wannan kenan dole ne mu komar da hankali mu yi waiwaye ila anna ibarati yastaftunak, kalmar yastaftuna daga fatwa tana da ma'ana mushtaqatun min al-masdar fatwa, an ciro ta daga masdarin fatawa ne a larabci, ai fitya ko kuma fitya, ko dai an fito da shi daga masdarin fatwa ko fitya. Wa ma'ana al-ijaba ala kulli su'alin mu'dil, ma'anarsa shine ansa duk wata tambaya mai wuya. Walamma kana hadhihi al-kalima ta'udu fil asl ila kalimati fata, to kuma asalin larabci kalmar tana komawa zuwa ga ma'anan fata, fata kuma yana nufin sabon matashi, yaro, ai ashabul yati, wato yaro ƙarami mai jin ƙarfi, sabon jini. Fa min al mumkin, ya ce to zai iya yiwa anna al fatwa kanat tustakhdamu lit ta'bir an al ijaba ala al as'ila al mustahdatha, cewa kalman fatawa a larabci ana amfani da shi ne dan ansa sabuwar tambaya, sabuwar tambayoyi wanda ya zo sababbi. Wa ba'da zalik, daga baya kuma bayan haka nan, asbaha tutlaq bi suratin shamila ala kulli anwa'il ajwabatil kasfa bil masail muntakhaba, kuma akan ansa dukkan tambayoyi. Yau akwai wani bahasi, shi yasa za ku ga wasu littafi a nan, a wannan ayan nake son yi wannan bahasi din. Wannan bahasin kuwa sabo ne, na Ahlul Baiti ne sabo, amma zan faɗe shi da kowa ya ji shi, saboda hanya ce ta magance matsaloli da akwai su, reality ne. Allah subhanahu wata'ala a aya ta 128 ga abin da Allah subhanahu wata'ala yake faɗi.
Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair wa uhdirat al-anfus ash-shuhha wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wannan ayar tana magana ne dangane da mata, ta sauka da sababin saukarta yana magana ne akan matsayin lokacin da mace take zaune da mai gidanta, sai ta ga alamun mijin ya fara canza mata, ya fara yi mata ɗagawa, ya fara kakkau da kai, ya nuna ko in kula, la'alla ma ya gaji da ita, yana neman me ya huta da ita. Ko saboda halinta ko kuma ta zama guzuma. Bai kamata namiji ya ba, amma dai maza na yi ko ba sa yi. Musamman ya kawo wata ƴar kujajariya ta zo ta fitine shi, yana ganin ita ta gajiya yanzu an shekaru tare, saboda ƙarfin da Allah subhanahu wata'ala ya baiwa maza na jinsi na saduwa da ƙarfin lafiya da daɗewa a cikin wannan yanayin mata ba su da shi. Mace takan yi istiyarin, takan kai shekarun da ba ta buƙatar namiji, ba ta sha'awa, amma namiji shi babu wannan, matuƙar yana da rai, yana da lafiya, ko da yana dogara sanda sai a ga in an kawo mai yarinya ta yi ciki. A daidai lokacin da mace in ta zama ya isa ta kai wasu shekaru, to ita fa sai ka ga to wannan matsalar tana nan, akwai ta a ƙasar Hausa. To musulunci ya magance ta tuntuni. A asalin aure huɗu da aka bayo namiji daman yayi, sai dai a cikin wata masaban da na ba na Ahlul Baiti ba, gaskiyar lamari sai dai mutum ka ga yana ji yana sabawa, yana jin ana tsine mai, yana ɗan sulalewa ya je wajen wacce za ta iya ɗaukar ɗawainiyar shi, wannan tsoho ba za ta iya ba, amma kuma a fiƙihunsa wannan zalunci. Saboda haka a nan gurin bari ku ji sababin sauka wannan aya ɗin. Wannan malaman tafsiri suke cewa laqad warada fi kathirin min kutub at-tafsir wal hadith, ya zo da yawa daga cikin littattafan tafsiri da hadisi fi sababin nuzuli hadhihi al-aya, sababin saukar wannan ayan, annahu kana fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa alihi, ya kasance a zamanin manzon tsira mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa, shakhsun yud'a Rafi bin Khadij, wani mutum sananne sahabi sunan shi Rafi bin Khadij. Wannan bawan Allah wa kana lahu zawjatan, ya kasance yana da mata biyu, amma ɗayar fa sai da aka daɗe ta tsufa, ya ga buƙata ta yi sai auro wata matashiya. To bayan ya auro matashiyar sai ya ga kaman wannan tana takura musu, tsohuwa fa ta fara damun su, sai ya shiga gani gani kai abun ma ya kai masa ya sake ta, kamar yadda za mu gani. Wa kanat lahu zawjatan, yana da mata biyu, wa ihdahuma kabiratu sin ajuz, ɗayan su tana da shekaru sosai kuma ta tsufa, wato tuntuni aka yi auren har ta tsufa, ba wai a tsohuwa ya aure ta ba, an gane ai. Wal ukhra shabba, ɗaya kuma matashiya ce. Fa tallaqa Rafi'u zawjatahu al ajuz, sai wannan sahabin Rafi' bin Khadij ya saki matarsa tsohuwar, asar khilafatin bainahuma, saboda wani saɓani da ya faru, ko dai kishi na mata, tana ganin yanzu hankalin shi ya fi ba da shi kilan ga wannan matashiyar, ta fara shiga lamarin sai ga kai in dai dole ne ma na haƙura. To an san a musulunci in an yi saki an hana ma mata fita daga gidan, to kuma su suna kiyaye wannan ka'ida. Kuma saki a musulunci baya wuce ɗaya, don haka dole tana gidan. Wato lokacin ba a canza hukunce-hukunce ba, bayan manzon Allah baya nan an canza hukunci kamar yadda muka sani. Saki a musulunci a matakin farko ɗaya ne, baka ɗayan biyu, balantana uku, sannan biyu, sannan uku, kuma kowannen su sai an samu ƙone a tsakani. In ka sake ta ɗaya, ka sake ta na biyu, to in kai saki biyu igiya biyu suka tsinke, wa in tsallaqaha min ba'du fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira, in ya ƙara na uku shi. To saboda haka saki ɗaya ne, don haka tana gidan.
Allah ta'ala ya hana mata fita. La tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna, kada ku fitar da su, kar su fita. Dan haka a nan gurin bayan ya sake ta, lakinnahu qabla an tantahi iddataha, ba ai ba ne, an ne, malam ya gyara nan, kuskuren taba'a ne. Qabla an tantahi iddatuha, kada kafin iddata ya kare, araba alaiha sulhu, sai tausaya mata, tausayi ya zo, sai ya ce to ai sulhu ni da ke, saboda yanzu in ta ya sake ta ta iddata ya kare, kilan ma iyayen sun rasu, ina za ta koma bayan wannan shekaru? Kuruciyarta gaba ɗaya tare aka yi, kaga ai akwai tausayi. Saboda haka sai ya bujuro mata a yi sulhu mushtaritan alaiha, amma ya sharɗanta mata wasu sharuɗa. Allah tajjiru idza qaddama alaiha zawjatuhu shaba, kar ta dinga damuwa idan ya fifita matar shi matashiya, ta ga ya shiga harkokin shi da wannan matar, to kar ta takura, kar ta damu. Amma tana da zaɓi, in ta amince ya dawo da ita, in ba ta amince ba shikenan ya ƙyale ta, ta gama idda ta tafi. Au an tasbira hatta tantahi iddatuha, ko dai ta yadda da wannan sharadin nashi, ko kuma ta yi haƙuri ta ci gaba har sai ta gama iddarta, fa yatimmu al-fasl wal firaq bainahuma, sai zama sun rabu, ta kwashe kayanta ta tafi gidan iyayenta. Fa qabilat zawjatuhu al-ajuz ash-shart, sai wannan tsohuwar matar tashi ta karɓi sharaɗin, aw al-iqtirahi al-awwal, ko ra'ayin da ya kawo na farko kan za su zauna amma ba za ta shiga rayuwarsa da shi da amaryarsa ba. Fasalaha, sai suka yi sulhu. Fa nazalat hadhihi al-aya al-karima, sai wannan ayar ta sauko tana yabon cewa ba ku yi laifi ba. Allah ta'ala ke cewa wa in imra'atun, idan dai mace khafat min ba'liha, ta ji tsoro daga mijinta, nushuzan aw i'radan, yana mata ɗagawa, yana girman kai, ya fara ko bujirewa, yana ƙyale ta, ya fara alamun, akwai fa alamun tsiya, ta fara ganin sharri, wannan mutumin yana take-take neman dalili yake ya tunkuɗe ta ya sake ta. Fala junaha alaihima, babu laifi a tsakanin matar da mijin, an yusliha bainahuma, su yi sulhu a tsakaninsu, ta sassauto akan wani haƙƙi saboda a zauna ne, kamar yadda wannan matar ta yi. Allah ta'ala ya ce sulha, su yi wannan sulhun, wa sulhu khair, kuma sulhu alheri ne. Wa uhdirat al-anfus shuha, sai dai zukata an halarto musu da rowa, kowa yana da san kai, kowa kan shi yake so. Ai ce to kasu bi wannan, su bi abin da yake maslaha. Wa in tuhsinu, idan kuka kyautata, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira, to Allah ya san abin da kuke aikatawa. Wannan zai sa mu yi magana akan hukunce hukunce. Wannan hukuncin ɗaya daga cikin hikimarsa a iya bincike na a abin da ya shafi hukuncin rayuwar aure a masaboyi guda hudun nan na Ahlus sunna wal jama'a, abin da ni na karanta ta yi akwai wanda suka kai bincike dama, kuma kullum akwai wanda suka fi ni, amma ni dai ya zuwa littattafan da ke hannuna da irin binciken da na yi, ijma'i ne a makarantar Ahlus sunna cewa kwanakin nan da lissafi a matsayin mace kana da mata huɗu bai da ma'ana. Wato me nake nufi da bai da ma'ana? Cewa musulunci da ya ba mutum dama ya auri mace ko ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. Sai dai akwai ruwayoyi, sai dai malaman fiqhunsu ba su fitar da wani abu da ke da nuna wani abu akan wannan ruwayoyi ba, wanda mun zo da ɗaya daga cikin littafi samfuri za mu nuna. Ba abin da suka ginu akan wannan, don haka kenan ba sa fitar da hukunci. Me nake nufi a nan shine idan kana da mace ɗaya, in kana gari su a wajensu dole ne kullum ka kwana ne a ɗakin matarka, saboda dama ita kaɗai ne, mafi yawan su haka suka tafi. To amma ba su cika matsawa a kanka in ita kaɗai ba ne kamar idan su biyu ne.
Sun tafi a kai, musamman Malikiya, duk za ka ga tun daga ƙananan littattafan su Iziya su ne suka fara magana akan wa'annan, har Mukhtasar Khalil duk sun kawo wannan akan babul isma suke cewa. Isma shine rabban kwanaki tsakanin mata. Idan matarka biyu, to za ka raba musu daidai, sannan kuma rabon safe da rana ne, yawmun wa laila. Kowace mace tana da rana, tana da dare, dare da rana haka suke. A fiqhun Maliki haka hukuncin yake, yawmun wa laila. Wato misali kana da mata biyu, in ka kwana ɗaya a nan za ka kwana ɗaya a can, in ka kwana biyu a nan za ka kwana biyu a can. Kuma lokacin da kake nan dare da rana ne, saboda haka da daren da rana din nasu ne, na ne wannan kwanan ne. Don haka baya halatta a lokacin da girkin wannan mai Iziya yake cewa ko hula ko ta buƙata yake da ita, wa yatlub hajatuhu min kharij albayt, sai ka ce na manta hulata, lantana a miƙo min hula, baka isa ka shiga ɗakin ba, saboda ba ranar kwananta ba ne wannan, ko ba za ka shiga ba da daddare ne ko da rana. In kai haka ba tare da izinin mai girkin ba, kayi laifi. Sannan baka da wani kwana extra naka. Haka yake a duniyar sunna. Amma a makarantar Ahlul Bait, wanda shine yake iya magance wannan matsalar, saboda mutum ne za ku yi aure tare da mace tun kana matashi, kilan ma kusan sa'o'i ne. Kuma ɗabi'a ta Allah subhanahu wata'ala bisa hikimansa, saboda jinsin ɗan adam zai wanzu ne ta tsatsan maza, sai Allah ya bayi wa maza daman haihuwa. Ba ku ganin tsofaffi da tijai? Akwai wani babban malami a nan arewacin Najeriya, har yanzu yana haihuwa, ba sai na faɗe shi ba, amma daidai tijai ne, ya doshi 90. To in mutum ya kai shekara 100, in aka kawo mai amarya yarinya, lafiyar shi kalau, za ta iya ɗaukan ciki. Amma mace fa, akwai shekarun da ta yi isiyari. Amma a duniyar sunna wannan dole ka daidaita ta da amaryar da ka aure ya shekara 18. Yadda za ka kwana biyu a nan, dole ita ma wacan kai mata ne kwana biyu. Amma a ƙarshe sukan saba wa masabar ta hanyar su yi saƙo, ko ya je nan sun tsufa ga yara, su kansu ma sun fi son ma ya ɗan ƙyale su su ta ji da yaransu, sai je ɗan yi ƙaramin gidan shi ya kawo ai kujajariya ko da yaushe yana can. To a Malikiya tsinanne ne, bai halatta ka bi shi sallah saboda fasiki ne shi. Amma a makarantar Ahal Baita akwai haƙƙi wanda za mu gani. Shi ne duk wanda ya aure to yana da haƙƙi. Dama duk namiji yana da kwana 4 ne na rayuwar iyali, kowane namiji. Lokacin da kai aure, to kwana ɗayan nan ka sayar da shi na matarka ne. Sauran ka kwana nawa? Uku. Wannan kana da yanci, ko ka kwana a gidan ka da mata, ko kuma kana gidan ka ce a yanzu kuma kwanan ka ne ka kwana a laburare irin mu ɗalibai kai ta karatu. Ba ta da haƙƙin ta ce ka wulaƙanta ta, saboda a kwana 4 haƙƙinta na kwana kwana ɗaya ne. Sauran ukun nan na kowace mace ce in ka ƙara, in ka ga dama. Idan ka ƙara wata, kaga matan ka biyu kenan. To kowace mace nan tana da kwana nawa? Ɗaiɗai. Yanzu sauran kwanan ka saura nawa? Saura biyu. Idan ka ƙara wata suka zama uku, kana da kwana 3 extra ɗaya. Idan ka ƙara suka zama huɗu, to baka da extra. Matuƙar kana gari dole ka dinga tsawashi, ka kwana a nan dole. To ƙara wannan kwanan wanda yake naka su a Malikiya bai halatta ba. Ina magana yan Malikiya, kai wani ya ce zai kwaikwayo mu. Mu yan Shi'a muke da wannan garaɓasa. Haka fiqhun mu ya ce, kuma da nassosi da hujjoji. Zan kawo hujjar, akwai irin ta a duniyar sunna, amma malaman fiqhun sunna ba su fatawa da wannan ba. Kar ka ɗauki hukuncin da ba naka ba. An gane ne? So a nan gurin sai ka auri mata biyu, ɗayar kilan ta ɗan manyanta, buƙata ce ma ta sa ka ƙaro wata, kamar wannan mutumin mai wannan tsohuwar. To in ka yi mata kwananta ɗaya, ka je kai wa amaryan kwana ɗaya, yanzu kana da kwana nawa? Biyu. Wannan bin nawa ne?
Naka ne, ka samu ka kwana a laburari ko ka zaɓi ɗaya daga cikinsu ka ba ta wannan kwana, naka ne. Allah salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To a irin nan gurin wannan dattijo za a samu matsala, tana fama da tarin tsufa da waye waye, shikenan duk kwana uku nan wancan ta ɗauke mata girki, sai kaga an zauna lafiya, ba za a samu wannan matsalar irin ta Rafi ibn Khadij ya fusace ne sai kore ta ta koma gidansu ba. Wannan zaka gani wannan littafin da ke hannuna Qanun al-ahwal shakhsiyya ne wiskan li fiqh al-Ja'fari. Ga littafin, a wannan littafin shafi na 207 zaka ga mas'ala ta 691 yake cewa tajibul qismatu ala zawj bi nafsi aqd az-ziwaj. Wannan fatawar mafi yawan malamai mashahurin yan shi'a sun tafi akan wannan, cewa wajibi ne mutum ya raba kwanaki wa matansa daga an daura aure, ya bata akalla kwana nawa? Ɗaya in mace ɗaya ce. Da an yi wannan watamkin matuƙar ta ba shi haɗin kai a auren, to dole ne ya raba mata kwana ala kulli halin, kan nafaka a kowane hali, kamar ciyarwa ne. Fatajibu lil wahida, in mata shi ɗaya ya wajaba ga wannan mata ita ɗaya, wa in lam yakun siwaha indahu, ko da bai da wata macen sai ita kadai tilo, ya wajaba da gare ta lailatan min al arba, ya ba ta kwana ɗaya daga kwana nawa? Hudu. Ya ba ta kwana ɗaya daga kwana nawa? Hudu. Walil isnatain, amma idan mata biyu yake da sufa, idza lam yakun siwahuma, idan bai da wasu sai wayannan matan guda biyu, lailatan isnatani, ya raba musu suna da darare. Ku lura layl ake cewa ba yau ba. A cikin malikiya yawmun wa laila, haka za ga duk ta'abirin su tun daga Izziya, Risala, Askari, duk wayannan littattafan, Mukhtasar al-Khalil, duk littattafan sunni yawmun wa laila. Mu ba mace ba ta da wuni, wuni naka ne, duk inda ka ga dawa zaka je, ba za ka tsaya wai neman izinin ta ba saboda da rana za ka je ɗakin ɗaya matar taka. A ba da dare ne take da shi, ranar kwanan ta to dare ne, wuni naka ne. Waje alnan nahara ma'asha, lokacin neman abincin ka ne, sai ka ɗau hutu kawai don ka dawo ɗakin amarya ka, wani sai hana ka. A fiƙin malikiya wannan haramun ne, saboda da dare da rana din naka ne. Shi yasa a nan gurin ya ce to za ka ba su darare biyu ne minar arba layali, daga darare huɗu, walizzaujati salas salas layali, idan matanka uku ne suna da darare uku. Walil arba zawjat arba'u layali, idan mata huɗu ne suna da darare huɗu, li kulli wahidin minhunna layla, kowace ɗaya daga cikin su suna da dare ala dawam. Haka zaka ci gaba da yi. Yace to ga wani misali, ala taqdir wujudil fadil, idan aka kaddara cewa mutum ne yake da tsarin kwanaki saboda matan ba su riga sun kai huɗu ba, ala taqdir wujudil fadil min al-layali al-arba'a, an samu rangwame na kwanakin darare huɗu, kama law kanat zawjatu duna al-arba'i, kaman a ce matansa ba su kai huɗu ba, matansa biyu ne ko uku, ba su dai kai huɗu ba. To kaga ne yana da estaran kwana ko baya da shi? Yana da estaran kwana. Yace to falahu an yakhtara fi za'id, yana da haƙƙin ya zaba a ƙarin kwanan nan, bi an yada ahu, wannan ƙarin kwanan ya sanya shi haisu ya sha'u, duk inda ya so. Imma an yatrukal mabiti fihi ma'ahunna jami'an, ko ya ki kwana a cikin wannan kwanan ƙari daga kowace ɗaya daga cikin matan, aw yufaddilu bihi ihdahunna, ko ya zaɓi ɗaya ya ƙara mata wannan kwanan wanda nashi ne. Wannan baya cikin haƙƙin da za a ce bai yi dai adalci, saboda Allah ta'ala ne ya ba shi daman auren mata nawa? Hudu. Za'idan ala lailati hal mukhassasa laha, ƙari ya ƙara mata akan daranta da aka keɓance shi. Wannan hukuncin ga littafin fiqh sunna, shi ya kawo shi da sigar da an dai fiqh malikiya kawai ka koya, ba dole ba ne ka fahimci wannan hukuncin. Ya kawo wannan a cikin littafi mujalladi na biyu fiqh sunna, Mujalladi na biyu, shafi na 163. Sai Sabit ga abin da yake cewa an Muhammad bin Ma'an al-Ghaffari qala atat imra'atu ila Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Wata mata ta zo wajen Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya dada shi, fa qalat, tace: ya amiral mu'minin, ya sarkin mu'minai, inna zawji yasumu an-nahara wa yaqumu al-layla. Mijina azumi yake da rana, kuma in dare ya kwana yana sallah. Wa ana akrahu an ashkuwahu wa huwa ya'malu bi ta'atillah. Ni kuma ina jin kyamar, ina kin in kawo ƙarar shi alhali yana aiki da da'an Allah. Kaji alkunya na matar, me kika yanzu? Ta gaji, mijinta kullum kwana sallah yake, kuma rana na yi sai ya tashi da azumi. Ta bar shi da daddare tana jira, tana hamma. Ta yi in an idar da sallah yau kawai sai kuma ta ga ya ɗauki azumi. To mai sallah yana saduwa da iyali? Bai saduwa. Mai azumi fa baya yi. Dare yana yi kuma sai ya ɗaura. Ta ce to shi dai haka yake yi. Sayyidina Umar bai fahimci wannan ba, shi ta yake yabo ta zoyi. Faƙala laha ni'ma zawju zawjik. Yace kai madalla da miji irin mijinki, kai ke kin yi sa'a. Faja'alat tukarriru alqawla wa yukarriru alaiha aljawab. Sai ta dinga maimaita magana, amma shi bai gane ba, shi kuma yana cewa kai madalla da mijinki. Faqala laha lahu Ka'abul Asdi, Allah ya sa akwai wani faqihi a gefe, Ka'abul Asdi sunan shi, sahabi ne. Yace ya amiral mu'minin, ya sarkin mu'minai, hadhihi almar'a tashku zawjaha. Ai ba wai ya ban miji ta kawo ba, ta kawo karan mijinta ne. Kan me? Fi muba'adati iyaha an firashi, saboda nisan tanta da yake daga shimfiɗarsa, gudun ta yake yi. Faqala Umar, sai sannan Umar ya ce kama fahimta kalamaha, kamar yadda ka fahimci maganar wannan matar, faqdi bainahuma, to je kai hukunci tsakaninsu, ni ban gane ba. Tunda kai ka gane, to na sa ka ka zama alƙali. To bari ka ji abinda wannan alƙalin malamin sahabi Ka'abul Asdi yayi. Fa qala Ka'abu alayya bi zawjiha. Yace to a kawo min mijin yanzu, yana kujera alƙali. Aka aika aka zo mishi da mijin. Fa utiya bi, aka zo da shi. Fa qala lahu, sai ya ce wa mijin, inna imra'ataka hadhihi tashkuk, matarka wannan ƙararka take yi. Qala a fi ta'amin aw sharabin, shin ƙara na take kan abinci ko abin sha? Na ga ina jibge abinci. Shi sai ake inda abinci ya sauka a gida shikenan. Akwai maza masu irin wannan, za mu yi musu nasiha idan lokacin ya bayar. Da sai shi abinci aka rasa, kan me matsalarta? Lokacin da matar ta ji wannan maganar ta mijin, qala la, sai Ka'abul Asdi ya ce a ba wannan ba ne. Fa qalat imra'a, sai matar ta fara waƙe saboda tana tsoron kan mijin ya ɓata lokaci, kuma ga alƙali an samu ya fasa hukunci tunda ya fahimci matsalar ta shi zai. Sai ta yi waƙe ta ce ya ayyuhal qadil hakim rushdu alha khalili an firashi masjidu zahadahu fi madja'i ta'abbudu faqdi alqada'a tabu wala turaddidu naharuhu wa layluhu ma yarqudu falastu fi amri nisa'i ahmadu. Waƙe ta yi amma saƙo take isarwa. Ta ce ya ayyuhal qadil hakim rushdu, ya kai wannan alƙalin mai hikima wanda fahimtarsa da rushidinsa akwai hikima ciki. Allah khalili an kira shi masjidu, wato khalili masoyina, masjuduhu wajen sallarsa wajen sujjadarsa ya shagalta shi daga shimfiɗata. Zahadahu fi mabda'i ta'abbudu, abin ta'abbudu yawan bautarsa, zahadahu fi mabda'i ya nisanta shi daga kwanciya da ni a shimfiɗa ɗaya. Faqbil qada'a, yi hukuncinka, hukuncinka Ka'abu, ya kai Ka'abu, wala turaddidu, kakkai shakka, dan Allah kai mana hukunci. Naharuhu wa lailuhu, ranarsa da daransa, ma yarqudu, baya kwanciya a shimfiɗa ta. Kai, falastu fi amrin nisa'i ahmadu, ni dai wallahi al'amarin mata bana yaban sa, tunkusu ne. Kaga ta fito da matsalar ta a fili. Mijin na ji shi ma sai fara waƙe. Fa qala zawjuha, sai mijin ya ce: zahadani fi nisa'i wa fil hajal, anni mri'un azhalani ma nazal fi surati an-nahl wa fi sab'i al-duwal wa fi kitabillahi takhwifun jalal. Yake cewa zahadani fi nisa, abin da fa yayi nisanta ni yasa ni na yi zuhudu wa mata, wa fil hajal. Hajal ɗin nan da na karanta wasu daga cikin littattafan luga suka kira abin da khalkhal, irin abubuwan adan nan da mata kan sa ko munduwa. Wannan yana so ya ishara ne zuwa ga mata, ya zama duk wani abu na kawa na mace to na nisance shi. Annim ri'un, ya ce ni mutum ne, a zahalani ma nazal, abin da ya tafiyar da tunanina da hankalina, ma nazala fi suratul Nahl, abin da ya sauka a suratul Nahl ne, wa fi sab'i tuwal, da surori bakwai masu tsawo. Yace wa fi kitabillahi, kai a littafin Allah takhwifun, akwai tsoratarwa, ayoyin wuta, ayoyin kaza, jalal, wa'anda ke tsorata da su yasa nan nisanci mata, nake ta sallah, nake azumi. To ka abu zaka bashi uzuri cewa mutum ne zahiri ga ibada. To hukuncin ne mahallin shahid. Bari ku ji abin da Ka'abu yake. Fa qala Ka'abu: inna laha alayka haqqan ya rajul, nasibaha fi arba'in liman aqal, fa'tiha zak wada anka al'ilal. Shi ma wake mai rabi ya ce inna laha alayka haqqan ya rajul, ka sani tana da haƙƙi akan ka ya kai namiji, nasibuha fi arba'in, ai kwana ɗaya take da shi, fi arba'in, a kwana huɗu, liman aqal, ga wanda yake da hankalin fahimtar wannan hukuncin. Saboda mata huɗu aka baka daman ka aura, don haka kwana uku naka ne zaka iya ta ibada, ka bata ne kwana ɗaya kawai. Fati hazak, ka bata wannan kwana ɗayan, wada an ilal, ka kyala sabubba da illoli da kake kawo don ka kauce wannan. Sai ya fassara wannan hukunci shine ya dace da namu na yan Shi'a, cewa mutum wayannan mata hudun da Allah ya bashi izini, to ko mata nawa in dai ba su kai huɗu ba, wannan izinin na nan. Kina a matan shi zai iya mai da ɗaya biyu, ko ba zai iya ba? Zai iya, saboda kwanakin ne. Ai lokacin da aka baka dama kana iya auren fanki ma qabalakum minan nisa'i masna, biyu, wasu lasa ko uku, wa ruba ko huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, in kuna tsoron yin adalci sai ku tsaya da ɗaya kawai. Aw ma malakat aymanukum. To wannan damar tana nan ko da ka aure da ɗaya. Shi yasa nan gure yake cewa sun makala, sannan ka abu ya ce inna Allah azza wa jalla qad ahalla laka minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Allah mai girma da buwaya hakika ya halatta maka daga auren mata. Qad ahalla Allah azza wa jalla lak, hakika Allah mai girma da buwaya ya halatta maka minan nisa'i, daga mata, masna, biyu, wa thulatha ko uku, wa ruba ko huɗu. Falaka salasata ayyamin wa layalihin, kana da kwana uku da dararen su, wayannan naka ne tun da kai kawai ka aura. Saboda haka ta'bud fihinna rabbak, ka iya bauta wa ubangijinka a cikin wayannan kwana uku da dararen su, wannan naka ne tun da dai mace ɗaya ka aura. Idan da ya ƙara mata fa, dare ukun yake da su, ko yanzu za a ƙara rage wani, ya zama biyu. In ya ƙara fa ya rage. To shi ne ya faɗi wannan. To bari mu ji Sayyidina Umar ya amince da hukuncin ko bai amince ba. Lokacin da ya faɗi wannan hukuncin, faƙala Umaru, sai Sayyidina Umar ya ce wallahi ma adri min ayyi amraika a'jabu, wallahi ni ban sani ba daga lamarinka guda biyu wanne ne yafi burge ni. Amin fahimika amrihima, shin a fahimtar ka lamarin wayannan Miji da matar, har ka gane cewa ƙarar ki ta kawo? An min hukmika bainahuma, ko a irin yadda ka fitar da hukuncin ne a tsakaninsu, ni ban san wanne ne ma ka fi burge ni a ciki ba. Don haka yake izhab, tafi, faqad wallaituka qada al-Basra, daga yau kai ne alƙalin Basra. Wannan amincewa da hukuncin ne ko ba amincewa ba ne? Wannan ne yasa mu malaman fiqh wannan tahrir wasila ne. Ina son mu gane cewa shi an ci muke yi, muna bin masanin Ahlul Baiti, kada wani ya tilasta mana masaban da ba tamu ba, saboda wallahi nan gaba za a samu sai an yi kuka. Ahlul baitin nan suna da solution 100%. Kada ka taba tsammanin cewa inda suka fito hukuncin su sun saba. Kaga dai a nan gurin ga hadisin na, amma mutane da yawa ba su gane ba. Shi Ka'abul Asadi ga yanda ya hukuncin, kuma wannan hukuncin ba za ka same shi a duk masabobi guda hudun nan ba sai a Shi'a babu. So ga abin da Imamu kuma ne yake faɗi a Tahrir Wasila, khatima da ya zo kan abin da ya shafi faslun fil qasmi wan nushuz wa shiqaq, akan nushuzin nan da muke magana. Fa in khafat fa wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, sai ya zo a babin nushuz da shiqaq da abin da ya shafi rabuwa tsakanin ma'aurata, ya kawo wannan hukuncin. Bayan ya kawo matsala ta ɗaya a cikin wannan babin, Tahrir Wasila juz'i na 2 shafi na 271, bayan ya yi magana akan mu a asalin hukunci yaya matsalan take, yake cewa ya yi maganar mace ɗaya da hukuncinta, ya ce wa in kanat indahu aksaru min wahida, mahalli shahid, idan yana da mace fiye da ɗaya, aksar min wahida, fa in bata inda ihdahunna, to idan ya kwana a wajen ɗaya daga cikin su, yajibu alaihi an yabita inda ghairiha aidan, wajibi ne ya kwana a wajen ɗayar. Fa in kunna arba'a, idan matan suka zama huɗu, wa bata inda ihdahunna, sai ya kwana a wajen ɗaya daga cikin mata hudun, tsafa ala ghairiha, dole sai ya dawafi wa sauran kwanaki matan. Likullin minhunna laila, kowace ɗaya daga cikin su tana da dare. Wala yufaddilu ba'dahunna ala ba'din, ba zai fifita wata da ƙarin kwana ba tunda huɗu ne, kuma kwanakin nasu sun riga sun yi ne sun ƙare. Wa in lam takun na arba'a, idan ba su zama matan huɗu ba ne, ya juzu lahu, to a nan gurin ya halatta gare shi, ya juzu lahu, ya halatta ga shi wannan matan da ba su kai huɗu ba, tafadduli ba'dihin, ya fifita wasu sashen da wannan kwanan. Fa in taku indahu mar'atani, idan mata biyu yake da su, ya juzu lahu an ya'ti ihdahuma salasa layalin, a nan ya halatta ya zo wa ɗayan su da dare uku. Kun san a ina ya samu wannan hukuncin? Saboda mata biyun nan kowace tana da dare nawa? Ɗaya. Ya yi wa wannan daranta ɗaya, wannan daranta ɗaya, saura dare biyun nawa ya nashi ne. To wannan dare biyun ya halatta ya ƙara wa ɗaya ko bai halatta ba? Ya halatta, shine abin da muke faɗa, ya halatta. Yake cewa ya juzu lahu an yati ihdahuma salasa layali, ya zo wa ɗayansu da darare uku, wal ukhra layla, ɗaya yayi mata daranta ɗaya. Wa in taku salasa, idan matan uku yake da su, falahu an yati ihdahunna laylataini, to yana da haƙƙin ya ba wa ɗaya daga cikin matayen kowace dare ɗaiɗai. Wal lailatani al ukhrayani lil ukhrayaini, wai abin nan ya ce wa in takul salasa, idan da a ce matan shi uku ne, falahu an yati ihdahunna, yana da haƙƙin ya ba wa ɗaya daga cikin su lailataini. Me ma'anar lailataini? Dare biyu ya ba wa ɗaya daga cikin matan. Wal lailatanil ukhrayan, saura dare biyu, saboda dare huɗu ne kowane magidanci yake da haƙƙi. To lailatanil ukhrayan, darare biyun nan ƙari, lil ukhrayayn, ya raba wa kowace ɗaya daidai. Wannan fiqhu ne na Jafari, wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa ta ƙarƙashin irin wannan hukuncin Ba matsalar da sai ta kai wa kora, ba sai an kai marhalar da mutum yana tunanin ya kori tsohuwar matar shi ba, za a ci gaba da zai iya ci gaba da zama da mai ita, ko da ta kai marhalar da ba ta iya komai, ba za ta iya biya mishi sha'awa ba. Girki ma aka ce sai ta yi sai ta galabaita, saboda girma ya zo, yanzu harkar ta ba kan shi ba ne, kan jikokinta ne. To musulunci lokacin da ya kawo wannan shine magana akan adalci, cewa musulunci ya lizumta adalci a tsakanin mataye. A daidai wannan lokacin akwai wannan damar da aka baka, shi ko ba rashin adalci ba ne, shi haƙƙi ne, saboda rabon kwana haƙƙi ne da Allah subhanahu wataala ya bayar. Kai haƙƙi ne aka baka a matsayinka na namiji, kana iya auren mata nawa? Hudu. To wannan haƙƙin dan ka auri mace ɗaya ko ka auri biyu, ba wata fada ta isa ta ƙwace maka wannan. Saboda haka kasantuwan gana da mata biyu ba su isa su ƙwace maka wannan haƙƙin na kwana biyu na mata wasu daban ba. Saboda kana da haƙƙin in ka ga dama za ka yi aure wasu ko ba za ka iya ba. To yadda za ka iya aure wasu, wayannan kwanakin kuma za ka iya zaɓar ɗaya daga cikinsu ka ba ta wannan kwanakin, ko su ko kuma matarka ta mutu'a, ba wanda ya isa ya hana ka wannan haƙƙin. So shari'a ta ba da wayannan damammakin, ko kuma lokacin ku yanga mutum ya je saɗaka shi. So wannan dai shine hukuncin da Allah subhanahu wata'ala ya bayar. Yake cewa laqad qulna sabiqan, mun faɗa a karatunmu na baya, fi hamishil ayatain, a hamishin aya biyu da muka karanta tun farkon surar, aya ta 34 da aya ta 35 min nafsi suratul nisa. A suratul nisa za a iya komawa wannan karatun. Inna kalamata nashuz, kalmar nan ta nushuzi, mushtaqatun min al-masdar nashaza, an ciro shi daga kalmar nashaza ne, bi ma'ana al-ard al-murtafi, ma'anan shi ƙasar da ta daga. Wa hina tastakhdimu hadhihi al-ibara fi sha'n ar-rajul wal mar'a, lokacin da ake amfani da wannan bayanin kalmar nushuz a al'amarin mace da miji, ta'ani zalika takabbur wa tughyan, abin da take nufi girman kai da shishigi da harara da yin wani mu'amala ta nuna. To lokacin da mace mutum ya saba lallashin ta kuma ya zo yanzu da ɗagawa yana mata jiji da kai, za ta fahimci lalle akwai matsala. Wa qad bayyana al-ayatu as-sabiqa hukma nushuz al-mar'a, a aya ta 33 da 34 wai 4 da 5 sun yi magana akan hukuncin matar da ta yi wa mijinta nushuzi. Wa fi hadhihi al-aya, amma a wannan ayar da muke karatu, isharatul li nushuzir rajuli, to ita kuma tana ishara ne zuwa ga namiji ne shi kuma yanzu yake son yayi wa matar shi ta waye. Fal aya ta tahaddasu anil mar'a, tana magana akan mace idza ahassat min zawjiha takabbur wal i'rad, lokacin da ta fara jin mijinta yana alamun girman kai da bijire mata da rashin kulawa da ita, an ha yana barinta. Wata bayyana Allah mani, sai kuma ayar wato bayyin ayar tana bayanin Allah mani, babu laifi an ta tanazal an ba'd huquqiha, ta sassauto daga wasu haƙƙin nata ta yaji don mijin ya ci gaba da zama da ita. Wa tatasalah ma'a zawjiha, ta yi sulhu tare da mijinta, min ajali himayat al'alaqati zawjiyya, dan ta kiyaye wannan alaƙar ta auratayya, min at-tasaddu'i, daga rurrushewa da tsatsagewa. Fataqulu, ayan na cewa wa in imra'atun khafat min ba'liha, idan mace ta tsoraci daga mijinta nushuzan aw irada, wani girman kai ko bijirewa, fala junaha alaihima, babu laifi a gare su an yusliha bainahuma sulha, fi sulhu a tsakaninsu. Walamma kanat almar'a tatanazalu an ba'd huquqiha taw'an, to da yake mace sakamakon ƙaunar da take wa mijinta da ba ta san a raba ta da yaya, ta sauke ta haƙura da wasu haƙoƙin nata ne bisa yardanta, wa an tsibi khatirin, da yardar zuciyarta da jin daɗin kanta, wa min gairi ikhra, ba tare da an tilasta mata ba, fala zamba fi hadha al'amal, babu zunubi a wannan aikin. Haisu abbarat al-ayatu an zalik, ta yadda ayat ta bayani da cewa bi ibaratin fala junaha, babu laifi, ay la zamba lidalala ala al-haqiqa al-mazkura, babu laifi ba zunubi akan wannan hakikan da aka ambata. So insha Allah a nan Za mu iya fahimtar wannan hukuncin mai girma wanda za a iya ci gaba da amfana da shi. Wa inda nazar ila sababi nuzulil aya, idan muka kalli sababin saukar wannan ayan, nastakhlisu minha, za mu iya fitarwa da hukunci a wannan ayan mas'alai taini fiqhiyatain, ya ce wasu mas'aloli guda biyu na fiqhu. Mas'ala ta ɗaya daga cikin wayannan mas'alolin, al'ula inna hukuma misli taqsim ayyam al-usbu, hukuncin raba kwanakin mako tsakanin mataye bainar zawjat, a tsakanin mataye, lahu tabi'ul haqq, ya ce yana da wani yanayi ne na haƙƙi aksar min tabi'ul hukum, fiye da ɗabi'i na hukunci. Haƙƙi ne Allah ya ba wa miji haƙƙi a matsayin ya ba shi daman auren mata huɗu, to yana da wannan haƙƙi. Ita kuma mace tana da daman ta auri miji ɗaya ne, kuma da wannan ne za ta aure a musulunci. Idan musulmi ta aura, ta san cewa yana da daman ya ƙara mata kishiyoyi nawa nan gaba. Ita ɗaya aura, yana da daman nawa? Uku. Saboda haka dole ta amince da wannan hukunci. In ba haka ba, to ta je ta auri wanda shi ba addinin su ba auren fiye da ɗaya. Amma in musulma ce ta auri musulmi, to ya kamata ta sa akwai wannan hukunci. Don haka za ta zo cikin duniyar musulunci ta ƙayyade shi da shari'a, ta mai da shi ne haƙƙin mace ɗaya tilo ba, alhali Allah ya ba shi daman auren mata huɗu. An gane wannan. Ya ce wannan haƙƙi ne. Wali zalik, don haka ne fa bi imkanil mar'a takhalli an hadha al haqq, mace za ta iya barin wannan haƙƙin bi shaklin tam, gaba ɗaya, idza sa'at sha'at, in ta so, aw bi suratin juz'iyya, ko ta bar wani ɓangare na haƙƙin. Wal mas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, inna at-taradi wat tasaluh, yarjejeniyan amincewa tsakanin miji da mata da yin sulhu, la yushtaratu an yakuna bil mal, ba sharadi ba ne in za a yi sulhu, kowane irin sulhu, a ce sai da kuɗi ake yi. Bal yasihu an yakuna bit tanazuli an haqqin min al huquq, mutum zai iya yin sulhu ta hanyar haƙuri da wani haƙƙi daga cikin haƙoƙinsa saboda a zauna lafiya. Kuma wannan kam har malaman Ahlus sunna duk sun yi ijma'i. In malaman tafsirin Ahlus sunna suka zo akan nan, zaka ga suna faɗin wannan cewa mace ta samu bayan ta tsufa. Sukan ma jingina wannan hukuncin cewa Ummu Salma radiyallahu ta'ala anha ta sadaukar da kwanakinta saboda tana ta manyanta. Ko mace ta iya ba da kwananta wa ɗaya daga cikin abokanan zamanta, ko kuma ta ba wa mijin kyautar kwananta, duk ta samu ta haka. Ko a fiƙihun Malikiya ma wannan akwai shi. Idan ta yi kyautar kwanan nata ta bashi, to shi sai ya zaɓa a cikin matan shi bawa wata. Wannan a Malikiya za ga Askari ya kawo wannan bayanin, kuma Malam Yahuza da ya zo sharhin Askari ya ƙara maimaita shi sosai, cewa to in har ta ayyana mace, to dole ka bawa wannan. To mu kuma malamanmu na Shi'a suka ce in ka karɓa, in ka ga dama za ka iya cewa ni ban karɓa ba, saboda tana son ta haɗa ka da wata tunkusuwa wanda dama dare ɗayan ma da ya ake karewa, ta zo ta ƙara mata kwanan, ka ce ban so. Bayan da za a tilasta ba, dama dare ɗayan ba sai ga agogo ya tsaya. Akwai matan da aka suke in an shiga ɗakin su agogon baya tafiya saboda ɗabi'arta. To kuma sai abokiyar zamanta, matan ga uku sun haɗe wa ɗaya kai, sai ta ce ita ta ba da kwanan da wancan, ka ce ba na so, ban karɓa ba. In ke ba kya buƙata, to ni sai je kwana a masallaci, ba zai ce da ɗakin ba. A haɗa shi da jidali kwana ɗayan ma da yake yi, saboda ya zama ta'abbudi ne don ya sauke wajibi. Yawanci laifin na matan ne a nan gurin. To insha Allah za mu tsaya a nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.